أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka mai ɗimbin alkhairi, Duniyar Musulunci TV, na gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da rahamansa ya samu ya sake ba mu dama da iko don haɗuwa a wannan tasha mai albarka don ci gaba kuma da ainihin wato faɗakarwa tare da ilmantarwa kan abin da ya shafi addinin musulunci. Yan uwa musulmi, yau za mu karanta wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wanda ta fuskan zamantakewar mu annabi ya ɗora mu akan wani tafarki. Matuƙar muka bar waɗannan abubuwan da za mu ji su cikin hadisi, to ko shakka babu kanmu zai haɗu ko cikin gida ne, kanmu zai haɗu ko da a unguwa ne, kanmu zai haɗu ko da a gari ne, tare da bambanci jinsi da bambancin yare, afwan, da bambanci gida zuwa gida da sauran dai bambance-bambance wanda akan samu, alhali dukkan mun waye gari muna musulmi. Wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce: la tahasadu, kar ku ma junanku hasada, wala tanajashu, kar ku yi munajasha a tsakaninku, wala tabaghadu, kar ku ki junanku, wala tadabaru, kar ku juya wa juna baya, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, kada sashin ku yi ciniki akan cinikin sashi, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto yan uwa bayin Allah, ku zamanto bayin Allah yan uwan juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi. Allahu akbar. La yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yakhzuluhu, baya tabar da shi, wala yakdhibuhu, baya ƙaryata shi, wala yahqiruhu, baya wulaƙanta shi. Attaqwa ha huna, wanzu Allah sai ya ce tsoron Allah a nan yake. Wa yashiru ila sadrihi salasa maratin, yana nuna ƙirjin shi hasso uku a maimaci. Attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Bihasbi imrin min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, kaiwa makuran mutum musulmi ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. An kai bango, an kai makura. Kana musulmi ka rasa wadda zaka wulaƙanta shi dan uwanka musulmi. Manzo Allah ce ka kai makura wajen sharri. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu, jinin mutum musulmi haramun ne akan dan uwansa musulmi, kowane irin musulmi ne. Wa maluhu, haramun ne ya ci dukiyarsa. Wa irduhu, haramun ne ya ci mutuncinsa. Wannan hadisi ya saita zamantakewar mu, ya fuskantar da mu, ya kuma dunkule mu ta yadda mu'amalar mu za ta zamanto kyakkyawar mu'amala, har wanda ba musulmi ba ya yi sha'awar karantarwar addinin musulunci ya shigo ba tare da mun shi wa'azi ba. Domin kaga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwa mai kallon da sauraron mu, yar uwa mai kallon da sauraron mu, yadda manzon Allah ya ce la tahasadu, kar ku yi hasada. Wannan batu na hasada malamai sun kasa shi har gida gida shida, amma na farko saboda lokaci shine za mu yi la'akari da shi.
Yadda malamai suka ce tamanni zawala ni'matul ghair, burin gushewar ni'imar wani da yake tare da ita, manzo Allah ce to kar ka yi mishi wannan. Da sauran waɗanda za su biyo bayan shi guda biyar, wadda babu lokacin da za mu ɗauko su, tunda ba maganar hasada kaɗai muke yi ba. A gurguje, a taƙaice, yan uwa, kar mai majuna mu hasada kamar yadda manzo Allah ya hana mu. Bila annahiya, kar ku yi ne. Kuma kar mu manta da hadisin da manzo Allah ya ce: wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu fajtanibu. Abinda ne muku umarni ku zo da shi gwargwadon iyawa, amma abin da na hana ku ga baki ɗaya ku bar shi. Yana daga cikin abin da ya hana mu shine yi ma junan mu hasada. Yau ba sai gobe ba, dan kasuwa yana ma dan kasuwa dan uwan shi hasada. Yau ba sai gobe ba, manomi yana ma dan uwansa manomi hasada, makiyayi na ma makiyayi dan uwan shi hasada, ma'aikacin gwamnati haka, da sauran bangarori na rayuwa. Yan uba, uba ɗaya uwa kowa da nashi, yana ma dan uwan shi hasada, uba su ɗaya. Ina za mu je da wannan rayuwa? Muna musulmi, mun manta da wannan hani ne da manzo Allah ya hana mu. Abu na biyu shine munajasha. Menene shi? Malamai suka ce ƙara farashi akan abin da dan uwanka ya saya, wanda kuma kai ba za ka saya ba, ka yaudari mai siye ne. Wannan musulmi an hana shi ma dan uwan shi haka. Sannan mu ƙi juna, kawai ka ƙi shi ba dan ya ƙi yin addini ba, kawai saboda wata ɗabi'a taka wadda shi mutum yake da su wadda kai baka so. Bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, wai kai ɗabi'anka, ko dai dan kabilanci, ko dan ƙungiyanci, ko dan wani abu makamancin wannan wanda shi bai saba ma Allah ba, kai dan ya saba ma ra'ayinka kawai sai ka dinga kin shi. Manzon Allah ya hana mu. Haramun ne musulmi ya ki dan uwan shi. Haramun ne kishiya ta ki kishiyanta ba gaira ba dalili, ta sa 'yar mutane a gaba ta hana ta sakat. Kaga yarinya ta fyaɗe saboda azaba da gashin kuma da kishiya take ma kishiyarta. Wal iyazu billah. Manzo Allah ta sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadabaru, kar ku juya wa junanku baya har a waye gari fuskantar juna ya gagara, har akai ga rashin gaisawa da juna. Mutum ya haɗu dan uwan shi musulmi ya kau da kai haka, wannan ma ya haɗu da dan uwan shi ya kau da kai haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan, wanda yake haifar da rashin yin magana da gaba. To manzon Allah ya hana mu wannan. Mu duba da wadansu musulmi yanzu ta waye gari wata 6 wani tsakanin shi da dan uwan shi ba sa magana. Makoci da makoci sun fi shekara ba mai ma wani gaisuwar musulunci, assalamu alaikum warahmatullah, baya yi da sunan musulunci, bayan ga manzo Allah ya hana. Ina za mu je da wannan rayuwa? Sannan ciniki akan cinikin dan uwa wani abu ne wanda zai tada hankalin dan uwa. Kana sayan abu baka ce ka bari ba, baka ce ba za ka siya ba, ya zo ya ce ni na siya kaza amma zai siya ba. Wannan manzo Allah ya hana mu. Saboda haka duk wanda yake musulmi ne ya ji da kyau kuma ya ƙoƙarin biyayya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi, yayi biyayya kan abin da ya ce bari ya bari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka bi shi kun zama shiryayyu. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Sai manzo Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto ƴan uwa musulmi, ku zamanto bayin Allah ƴan uwa. Babu bambanci tsakanin mutumin da ke Saudiya da mutumin da ke Najeriya, babu bambanci da mutumin da ke Nijar da mutumin da ke Burkina Faso da sauran ƙasashen duniya. Mu zamanto ƴan uwa juna. To gashi mun koro hadisi da bayani dangane da abin da ya shafi wato ainihin bayanai na malamai, lokaci kuma ya yanke, sai dai mu yi haƙuri sai a haɗuwa na gaba insha Allah za mu ji sauran abin da ya rage a cikin wannan hadisi wanda yake ainihin hana musulmi a zamantakewar su waɗansu miyagun ɗabi'u da halaye wanda dai za su ƙi junansu, ya kuma ɗora su kan abin da za su so junansu, su haɗa kai don su samu nasara su kore ƙalubalen da ke gabansu. Allah shi ba mu ikon barin abin da manzo Allah ya hana mu. Allah ka ba mu ikon aikata abin da manzo Allah ya ba mu umarni. Anan zan dakata. Abin da muke daidai ikon Allah ne, Allah ya ba mu lada ni da masu saurare, wanda kuma mai kuskure ya ratsa daga gare ni ko daga shedan, Allah ya gafarta mana kuskuren mu, ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.